Turƙashi! Bana ya bankaɗo sirrikan Shafawali, ashe 'yar yankan kai ce. Maganar Ali Nuhu da 'yan Nijar da saura. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu mun hangi wannan fitaccen ɗan masana'antar Kannywood ɗin nan kuma fitaccen ɗan masana'antar TikTok, wato Umar Bana. To a halin yanzu ya riga da ya bankaɗo, ya yi faifaya, ya yi rairaya, inda ya bankaɗo sirrikan Shafawali, ashe 'yar yankan kai ce. Ku biyo mu domin ku gane wa idonku. Sannan za ku ga yanda fa maganar Ali Nuhu da 'yan Nijar da sauran rina a kaba, bayan da a halin yanzu magoya bayan Ali Nuhu sun fara fitowa, inda suke tofa albarkacin bakinsu bisa wannan rigima, ko kuma dai in ce dambaruwa da take so ta ɓarke tsakanin Ali Nuhu da 'yan Nijar. Bayan da na tabbata in dai kana masana'antar TikTok ko kuma dai kana scrolling a masana'antar TikTok, za ka ci karo da wannan labari ko kuma dai in ce wannan dambaruwa. To a gurguje a halin yanzu ma an fara samun masoyansa inda suka fito suka fara magana a kai. Masu sauraron mu, a gurguje bari in saka muku fayafayen bidiyoyin ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Ah, Shafawali, Shafawali, wannan bidiyon ki ne. Akwai abubuwa da yawa da kike yi wanda ya kamata na yi bidiyo da kafe ki, amma ina ɗaga miki ƙafa. So sakamakon haka, this time around ban ga wani mahaluki da zai hana ni yiyo miki bidiyo ba. Shafawali, akwai abubuwan da kike yi wanda muke cin karo da su a social media. Ina so ki sani, wallahi Shafawali, tura ta kai bango. I repeat, tura ta kai bango. Shafawali, ku tura mun bidiyon nan ya je gurin Shafawali. Amma kafin na yi magana a kanta, ga wannan hoto. Kun gane wannan? Wannan matashi a social media ɗan TikTok ne, Aljan Baffa Aljan kenan, ɗan Kano ne, kusan unguwar mu ɗaya da shi, kamar ma ƙanina ne ma, ba ma kamar ƙanina ne kawai. Wannan yaro Baffa Aljan. Wato jama'a, idan muka fito muna magana a social media, mutane kawai gani suke kamar muna son kai, muna son rai, muna wasu abubuwa. To dole sai na faɗa. Idan ma za a ce ina da na fiye shishigi, ina tona asiri, to ku sani Shafawali, asirinki ya tonu, kuma dole sai na fito na yi magana. Wato jama'a, abin da yake faruwa, Shafawali dai duk wanda yake media ya san wace ce Shafawali. Fine. Shafawali, da Allah ina so kafin na yi bayani ku tabbatar min da cewa shin abin da na fito na faɗa, abin da ta yi ta kyauta ko bata kyauta ba? Saboda ina so duniya ta shaida, 'yan comment ku fito dan Allah dan Annabi ku tofa albarkacin bakin ku. Kuma irin wannan kaɗan daga cikin abubuwan da ita Shafawali take yi kenan, wanda ya zama dole sai mun fito mun yi magana. Shafawali, Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Shafawali, Allah ya sa abubuwan da kike yi, Allah ya sa aljanna ce makomarki. Shafawali, kin burge ni, kina yin abin da kina tashin kaina. Wato Shafawali ce ta gwangwaje wannan bawan Allah, wannan matashi Baffa Aljan, da alert mai dan kutumar uban nauyi. Wato baiwar Allah nan, abubuwan da kike yi fa a media fa kina tashin kaina fa. Wai Shafawali, bari ma tambaye ki, ko da yake kun san dama duk wanda yake alkhairi to alamu ne na aljanna. Duk wanda Allah ya yi shi da mai rabo ne to zai yi tsani. Ai kyauta, kyauta, duk wanda kaga hannunsa a buɗe yana kyauta, to yana gara wata layi yake garawa kansa wanda zai shiga aljanna. So Shafawali, mun ji labari kin gwangwaje Baffa Aljan da alert mai nauyi, ga kuma gobe sallah. Kun ga wato Baffa kana cikin alkhairi dumu dumu kenan. So Shafawali, muna godiya, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya sa abubuwan da kike yi ki tarar da sakamako a gurin Allah, kuma Allah ya ji kan iyayenki idan suna raye, Allah ya saka musu da alkhairi. Shafawali, babu wanda ya isa ya ga bayanki. Duk wanda yake ƙoƙarin ya ga bayanki, to insha Allah sai dai in kina sallah ya zo ta baya kin yi ruku'u ko sujada ya ga bayanki. Amma in dai ba haka ba, wai makiyinki ko wanda yake gaba da ke bai isa ba. Saboda dalili na a nan, na farko, Shafawali ke mutum ce mai addini. Na biyu, Shafawali mutum ce wacce ke kina girmama na gaba da ke. Na uku, Shafawali hannunki a buɗe, ba hannun 'yan dambe ne, ba hannun jarirai ne da ke ba, hannunki a buɗe.
Mutum ko kin san mutum ko baki san shi ba, kina yi wa al'umma alkhairi. Na huɗu, Shafa Wali, ko yau kika mutu alkhairin ki za a faɗa, ba za a faɗi sharrin ki ba. So ai kin gama lafiya, wallahi kin gama lafiya. Allah ya sa abubuwan da kike yi, kamar yadda na faɗa ba, ki tadda sakamako a gaban Allah. Baffa, kana cikin alkhairi dumu dumu, ƙwarai da gaske.
Duk wanda ya san ni ya san Allu ya taimake ni, ba wanda ya san ni sai da ya ɗauko da ya taimake ni. So ba za mu zuba ido mu ga wasu tsinannu 'yan kutumar uba suna zagin sa, suna ma zagin iyayensa ba. To a nan kun tabbatar da cewa waɗanda suke fito suna maganganun nan ba ku da tarbiyya. Ni akwai ni a cikin tafiyar zuwa Nijar ɗin nan, akwai ni. Shi Usainin da ya fito, shi Ali Usain yake kowa da ya fito yake maganganu da sauransu, ni da ni a ciki, shi ya san da ni a ciki. Kuma abin da yasa ban zo Nijar ba, Allu bai hana ni zuwa ba, ko kai in abu ban shi ma ya hana ni, ya isa da ni, ya isa da ni in ya hana ni. Amma lokacin muna Jos muna shooting darasi, shi sa ban ma samu dama na je wani abun nan ba ko wani abu. Kuma idan Allu ya hana, laifi ne? Allu kamar uba nake kallon sa. Idan ya hana ni zuwa Nijar, za kai ba Nijar ba, in London aka ce zan je, kusan London tafi Nijar, London tafi Nijar. To in London zan je, Ali ya ce min zik karkaje, wallahi ba zan je ba, saboda ban san me ya hango ba. Amma an samu wasu 'yan kutumar uba suna neman trending. Ku ba ku da aikin za ku nemi trending ɗinku sai da 'yan fim. 'Yan fim ne wanda za ku nemi trending da su. Musa Yaro ɗan uwanmu ne, abokinmu ne, yana da kirki da hankali. Ya zo ya haɗa abunsa, me za su bashi? Allo ya fi ƙarfin duk wani kuɗi da za a bashi. Ya daɗe yana samun kuɗaɗe marasa adadi. Ya je London, ya je America, ya je Dubai, ya je France, ba inda bai zaga ya je a duniyan nan ba. To me yake nema? Baya neman komai sai son ya ga ya taimake mu, mu yaransa da muke tare da shi. Amma an samu tsinannu saboda yaro ya zo ya taso ya fi kowa ɗaukaka a Nijar, ya fi kowa dama, an samu wasu 'yan hasada sun zo suna hana shi. Kai wannan rojin da kake magana, ɗan bura uba, ai kai da kake zo kana waɗannan maganganun, ai duk mun san bakin cikin ka, hasada kake da sauransu. Sai wasu 'yan fim, ba wani magana wai wani tsoron wani. Ali Hussein ya kama sunan mai gidanmu ya ce ya hana zuwa. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi Ali Hussein. Da wata mata mana City, ba ruwa da mana City bi Allu ya fi minki, ba ruwa da wani girman ki, tunda ke baki kalli girman Allu. Yau Allu idan da gaske ne ma ya hana, ku masu rufa mai asiri ne. Amma saboda bakin ciki mutum ya zo ya fi ku ɗaukaka, ya fi ku komai, ya fi ku dama, saboda bakin ciki kawai kun zo kuna kware ɗan uwanku baya saboda yan Niger, saboda za su ba ku kuɗi. Kuma Nijar da aka yi tafiyan, yan Arewa 24 suka gaita, yan Arewa 24 suka gaita masu daɗin kowa da kwana 90, ba kowa suka kira yan Kano ɗin ba, ɗaiɗai ku aka kira mu. Kuma yan Arewa nan sun je. To menene dan Allah bai je ku ɗau wata magana ko wata maganganu ko wani maganganu? To ku da kuke magana kuna ta zage zage kuna ta wani abu, ɗan Nijar fa suna nan. Yanzu a ƙofar gidan mu akwai ɗan Nijar, sai mu cikin dimba masa, mu tattaka shi, mu kore su. Duk ɗan garuwan da ba 'yan Nijar ba ne, amma mu ba wannan ne damuwar mu ba. Kun fi mu yawa a nan. Kuma 'yan fim akwai 'yan garinku, akwai 'yan garinku, akwai bambanci da ake nuna musu ne. Amma ko in haukan ku ya tashi za ku yi faɗa duk abin da ga dama. Zagi ne, na san za ku zage ni. To Allah ya tsine wa baban wanda ya fa zagi na ba, Allah ya tsine uban wanda ba zagi na ba. Kun ji wannan magana na gaya muku? Kun saba ku zagi mutum, ku ce mai ɗan kaza, ɗan kaza, mazinaci, ɗan menene, ɗan menene, duk ku faɗa. Mun shirya ku faɗa. Ni na shirya jin duk wannan abin da za ku faɗa, na shirya ji. Ku faɗi abin da za ku faɗa. Ɗan kutumar uba tsinannu, kai da kake maganganu za ka zo Najeriya sai mun ci uwarka wallahi, sai mun zane ka wallahi, wallahi sai mun zane ka. Allah ya kawo ka. Duk mu ma mun yi rikici da jahilci. Yan kutumar uba tsinannu, yan wahala.
To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Umar Bana ya bankaɗo wasu manya-manyan sirrika a kan Shafa Wali, ashe 'yar yankan kai ce. Inda a halin yanzu fa gaskiyar magana babu wannan magana ta 'yar yankan kai. Kawai dai jita-jita ne na mutane da kuma rumors. To amma a halin yanzu dai ta tabbatan dai Umar Bana ya bankaɗo sirrikanta. Inda ya ce dama duk wannan kuɗi ta taɓa yaudarar wani mijinta a baya, inda kuma ta je ta warwashe masa kuɗinsa. Allah ya kyauta. Sannan kun ga yanda wannan yaro a wajen Ali Nuhu na masana'antar TikTok, inda shi ma fa ya fito ya tofa albarkacin bakinsa, inda ya ce wallahi babu wanda ya isa ya taɓa Ali Nuhu yana gani ya ƙyale, sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.